Wasu 'yan Najeriya na daga cikin fiye da mutum 140 da suka jikkata bayan da ƙasar Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, lamarin da ya ƙara saka fargaba a tsakanin dubban 'yan ƙasar da ke zaune a yankin. Ma'aikatar Tsaron Daular Larabawan ta bayyana cewa tsarin kariyar sararin samaniyarta ya daƙile wasu daga cikin makaman da aka harbo mata, wanda suka haɗar da makamai masu linzami guda tara da jirage marasa matuƙi 33 da aka turo ranar 14 ga watan Maris. Harin ya yi sanadiyyar mutuwar mutane shida, yayin da mutane 141 suka jikkata, ciki har da 'yan wasu ƙasashen waje da dama da ke zaune ko aiki a ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Mahukuntan Daular Larabawan sun ce daga cikin waɗanda suka jikkata akwai mutane daga ƙasashe da dama kamar Najeriya, Masar, Pakistan, Indiya, Bangladesh da wasu ƙasashe da ke yankin Asiya da Afirka. Wannan lamari ya jefa al'ummar Najeriya da ke zaune a biranen Dubai, Abu Dhabi da Sharjah cikin fargaba, musamman ganin yadda dubbansu ke aiki a fannoni kamar gini, kasuwanci da harkokin yawon buɗe ido. Harin dai yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara ƙamari, yayin da rahotanni suka ce Iran na kai hare-haren ne a matsayin martani ga ƙasashen Isra'ila da Amurka. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.